Mu riƙa haƙuri da juna, domin inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da wa'inda yake masu haƙuri. To kaga in ba haƙuri, abubuwa lalacewa suke yi. Sai ana da haƙuri. Kuma in za a haɗa kan, ta bakin a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, haɗin kai akan gaskiya. Me ma'anar haɗin kai akan gaskiya? Akan yin riƙo da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Mana Bakar, muka zo muka haɗa kai muna tafiya tare, to kakka ci mutunci na, ni ma kada in ci mutuncinka. To in muka haɗa kai kuma muna tafiya muna taɗe ƙafar juna, muna cin mutuncin juna, to abin ba zai kyau ba. Daga nan sai ka ga abu ya watse. Wai Abubakar Ladan yana cewa wallahi idan ba son juna, da wuya ka ga tafiya ta ɗore tsakanin al'umma. Don ana tafiyar addini, girmama juna ake yi. Wannan ya girmama wannan, wannan ya girmama wannan, wannan ya girmama wannan, wannan ya girmama wannan. Ba wulakanci, ba cin mutunci, ba aibanta juna. Innal ladzina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'a. Inda zan fassara ba ni baki in baka fassara, sai in ce suka zama 'yan shi'a. A kai ba haka ake nufi ba. Wa kanu shi'a, suka zamanto daban-daban. Kullu hizbin bima ladayhi farihun. Kowa yana alfahari da ɓangaren ƙungiyar shi, kowa yana alfahari da ɓangaren ƙungiyar shi. Da an taɓa ɗan ɓangaren ƙungiyar 'yan Ƙadiriya, sai ɗan Izala ya gaba su aka taɓa ba. Da an taɓa ɓangaren ɗan Tijjaniya, sai ɗan Izala ya ga ai ba su aka taɓa ba. Da an taɓa ɓangaren ɗan Izala, sai ɗan Tijjaniya. Kai, in akan musulunci ne, ko mahaukaci musulmi aka kashe, to mu aka kashe. Ko mahaukaci musulmi aka kashe, mu aka kashe. Sai mu tashi mu tsaya mu ba da haɗin kai da goyon baya, mu rungumi junanmu. In an gama kare kai, ku je can, kowa ya tsaya a kan ƙungiyar shi da aƙidar shi da manufarsa. Amma wajibi ne al'ummar musulmi su haɗa kai. Wani lokaci ai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu hijira na farko da ya tura Habasha, ai a lokacin shi Annajashi ai ba musulmi ba ne, amma manzon Allah ya tura musulmi wajen shi su yi hijira, kuma ya ba su masauki, kuma ya ba su kariya, kuma ya ba su abinci. Haka lokacin da manzon Allah ya zo Madina, ai ya nemi haɗin kan ƙungiyoyin Yahudawa da Nasara, yanda za a yi zamantakewa ta fi sabilillah. In wasu sun kawo mana hari mu nan Madina, mu haɗa kai gaba ɗaya mu kare kanmu. In an kawo maku hari, kuma mu ba ku haɗin kai da goyon baya. In mu aka kawo mana hari, kuma ku taimaka mana. Har sai da aka yi ƙarfi tukunna akan haka. To kaga in musulmi suna cikin wani yanayi, wajibin kansu ne su yi ƙoƙari su haɗu guri guda don wata maslaha. In an ce an kira ka taro, kai ba ana nufin ka aje aƙidarka ta Izala ba, ka zo dole sai ka goyi bayan ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya ko wani abu. A'a, haka kai ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya, in an kira ka wajen haɗin kai, ba ana nufin za a tilasta maka shiga cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ne. A'a, haɗuwa ne a gudu tare a tsira tare. Je wani gaban babanmu mai girma General Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ce wannan, muka ambaci wani a gaban shi muna tare, ce wannan ko kitso aka ce ya yi.
Ai zai yi kitson da ya samu kwangilar. To, ta wannan dalilin ba ƙungiya ɗaya aka yi amfani da ita ba tsayo a shari'ar ta tsayu, sai da aka yi gangami, Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, waye, duk aka haɗa kai guri guda don a nuna mana amfanin hakan. Muna da Supreme Council of Sharia. Malam Nafi'u Baba Ahmad shine sakatare janar nata. Shugaba na farko Dr. Datti Ahmad ya koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi. Wanda ya biyo bayansa, subhanallah, ba zan iya tuna sunan da gaggawa ba, amma kila ina tafiya na tuna. Shi ma wanda ya biyo bayan Dr. Dattin da ya rabe ne, mutumin abin nan jihar Osun in ban manta ba, shi ma ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Kwanaki bayan ya rasu muka tashi muka tafi har garin, muka je muka yi masu ta'aziyya. Muka tashi daga nan muka sauka a Lagos a jirgi. Bayan mun sauka, sannan kuma muka shiga mota by road muka je garin. Ita ma wannan Supreme Council for Shari'a duka haɗaka ne, akwai ɗariƙar Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai kowa da kowa a ciki. Don me? Don a samu haɗin kai na al'ummar musulmi. Banda wannan, a jihar Taraba akwai Muslim Council wanda ta haɗa kowa da kowa. A jihar Adamawa akwai Muslim Council. A jihar Filato akwai Muslim Council. In ma ban kuskuren fahimta ba, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir shi ke jagorantar majalisar, kuma akwai 'yan ɗariƙu na Tijjaniya da Ƙadiriya da sauransu a ciki. Don me? Don a haɗa kan al'ummar musulmi a yi magana da murya ɗaya. Nan cikin garin Kaduna ma, bari in baku wani misali mai sauƙin ganewa. Wani Kirista ya taɓa zama ciyaman na local government Kaduna North a nan Kaduna. Wa zai tuna sunan shi? Na Rabaran Aboki ko Rabaran Bako? Rabaran Bako ya zama ciyaman na local government a Kaduna. Wata mace Kirista ta zama kansila a Kawo, kila duk kun manta. Gari na wayewa, jaridar farko da za ta fito a front page sai suka rubuta "Woman Kirista win at Gumi Wards", ma'ana mace Kirista ta ci zaɓe a ɓangaren mazaɓar da Malam Abubakar Gumi yake zaune. "Woman Kirista win at Gumi Wards", haka suka rubuta a jarida a front page. Caca haka sunanta kenan. Kuma da ka tuna sunanta, sunanta Cacat. Mu kuma a lokacin chief of education tamu sunanta Dagat, ita ta kore mu aiki muna malaman makaranta, ban manta ba.
Ta nuna muku daga daga sunanta.
Mun gane wannan. To, me nike so mu koya a zaɓe na gaba? Sai muka yi team up, sai muka zaƙulo wasu dattijai, muka zaƙulo Sheikh Lawal Abubakar, muka zaƙulo Sheikh Zubairu Surajo, ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya kenan, muka zaɓo Group Captain Usman Jibrin, muka jawo wane da wane da wane da wane, sai muka ari hukumar alhazai, sai muka riƙa meeting a gurin. Abinda zai baka takaici, 'yan takara tara suka tsaya abin nan neman ciyaman na local government a Kaduna North. Tara, ƙungiyar Kiristoci ta tsaye da mutum ɗaya tak. Kaduna South su kuma 'yan takarar ciyaman musulmi mutum 11, nan ma ƙungiyar ta CAN Ta sake tsaye da mutum ɗaya. Ba ni mantawa, marigayi Alhaji Nuhu Bamalli ya zo ya yi masu nasiha a kan su gyara, su daidaita, su aje mutum ɗaya. Suka ƙi. Har ma rashin kunyar da suka yi mai ban manta ba, suka ce, "Yaya za ku cinye naku lokacin kuma ku zo ku je za ku shiga namu?" Wannan kaiwa da komowa fa da ake yi, wa'innan mutane da na ambata, Group Captain Usman Jibrin, Sheikh Zubairu Sirajo, Sheikh Lawal Abubakar, hadda ɗan uwa Abdullahi Muktar wanda yake na Hakon, wanda ya riƙe hukumar alhazai ta ƙasa lokacin, shine ES a hukumar alhazan jihar Kaduna. Sai muka samu haɗin kan shi, sai muka riƙa meeting a hukumar alhazai. Kai in ka zo ka ɗauka meeting muke na hukumar alhazai, alhali so muke yi mu ɗau mataki. Saboda lokaci, sai muka kirawo 'yan takarar can guda tara na Kaduna North, muka assembly ɗinsu a gabanmu, muka ɗauko tarihin abin nan da na faɗi, muka ce, "To, ba za mu sake zira muku ido ba ku ci mutuncin musulunci da musulmi a wannan ɓangaren." Kuma in kun tuna, lokacin Lawal Jafaru Isa shine gwamna a jihar Kaduna. Yace ba za, muka ce ba za mu zira muku ido ba, yanzu za mu yi maku screening ne mu. In muka yi maku screening, wanda ya zama na ɗaya shi za mu zaɓa a chairman local government. Na ce kuma duk wanda ya ƙi ba mu haɗin kai, wallahi billahi sai mun yaƙe shi, kuma sai mun kada shi. Su ma Kaduna North a South ɗin, su ma muka gaya musu haka. Sai muka ba Kaduna North rana daban, muka ba Kaduna South rana daban, muka tara su a gabanmu, muka yi masu interview. Wani ya zo gabanmu kawai sai ɗaukawa haka yana karkaɗa ƙafa, yawan shi ma nan ciyaman ne na local government, yana ji da kan ga kuɗi ga mulki. Wani kuma in aka zo an ce mai zauna gaban mai ce a yi haƙuri, shi ba zai zauna ba, a yi da shi ya zauna, a ce a sai wani cikin manyan nan, ko Sheikh Lawal Abubakar ko Group Captain Usman Jibrin ko wani ya ce, "Ka zauna, ai mu muka baka izini," sannan ya zauna. Kai in kai za ka zaɓe, da wanda ya ɗora kafar shi ɗaya da wanda aka zaunar da shi da ƙyar, wa za ka zaɓa? Eh, da Alhaji na Daba Cancangi, Allah ya ƙara mai lafiya, suna ɗaukar direbobi, sai wani direba nan ya zo ya roƙe ni rubuta mai na wajen Alhaji na Dabo su ɗauke shi aiki. Sai na rubuta mai, ya je kai mai. Alhaji na Dabo Cancangi ya ce, "Waye ya aiko ka ka kawo takardar nan?" Ya ce, "Yusuf Sambo Rigachikun." Ba shi wannan kalmar ta ba Alhaji na Dabo haushi. Eh, sai shiru, bai ce mai komai ba. Sai ranar da aka yi assembly ɗinsu za a ɗauke su aiki, kai daga gurin wa, kai daga gurin wa, kowa yana faɗin gurin wanda ya zo. Shan shi ma da aka tambaye sai sake maimaita wannan kalmar. Sai ya nuna shi, ce, "To, kai ba za mu ɗauke ka aiki ba, domin wanda ya aiko ka ɗin ma mu ɗauke ka aiki bai da daraja a kan ka a wajenka. Ka gani nan, ni ba zan iya kiran tsuran sunan Malam Yusuf Samba ba, amma kai ka ce Yusuf Samba, saboda haka ka fita ma ka tafi abinka, ba za mu ɗauke ka aiki ba, mun sallame ka." To a nan kawai a taƙaice wannan ya sa wa'innan mutanen muka yi masu screening da takaita saboda lokaci, sai muka zaɓi mutum na ɗaya, na biyu, na uku. Sannan sai muka kirawo su, don maki muke, sai mun tambaye ka ina kai firamare, wani mukami ka riƙe a firamare, ina kai secondary school, wani mukami ka riƙe a secondary school, ina kai jami'a, wani mukami ka riƙe, waye abokanka, duk sai mun bincika ina kai aiki duka. Wallahi muna zaɓen number one ɗin nan, muka ce shi ne number one a wajenmu. Sai kawai wani ɗan siyasa ya fito da tax clearance a jihun shi, ya ce gashi bai biya tax clearance ba na shekara 5. To kaga da mun zaɓe shi mun bashi ya tsaya, mun yi kitso da kwarkwata. Yana kaiwa gaci shikenan, yana kaiwa gaci Ƙarshe za a wance kalan mana da shi, next to him shi zai zama chairman na local government. Wallahi wannan ɗayan na fito da tax clearing ɗin nan, sai wannan ya fara zufa. Muka ce ka yi haƙuri. Sai muka ɗau na biyu, kuma bisa taimakon Allah shi ya zama chairman na local government. Me ya ba mu wannan haɗin kan nan da muka yi? Kaduna South ma haka muka yi masu, wanda ya yi na ɗayan nan shi ya yi, shi ya zama chairman na local government. Kuma ina rantse maku da Allah mahalicci na, kun ga wayannan mutanen biyu da suka zama ciyamomi na local government, ɗaya Kaduna North, ɗaya Kaduna South, wallahi billahi har kowannen su ya gama ban san gidan shi ba, ban san ofis ɗin shi ba. Wallahi billahi har kowannen su ya gama ban san gidan shi ba, ban san ofis ɗin shi ba. Innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To wannan na ba mu haske ne akan mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi. Bari in mana wa'azi akan mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi. Sau da yawa wasu na mamaki, wai me dalilin da ya sa muka yawaita yin wa'azi akan ittihadin umma al-islamiyya, ma'ana haɗuwar kawuna ko zukata ko hankulan al'ummar musulmi guri guda? Dalilan suna da yawa. Amma daga cikin dalilan akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa wanda suke taimaka ma al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya in an haɗu guri guda. Alaramma, ko za ka ɗauko mana waccan ayan ne da Allah yake cewa wallazina kafaru ba'dhum
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Illa tafa'aluhu.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana wallazina kafaru, su wa'inda yake kafirai, wa'inda ba musulmi ba kenan, ba'duhum awliya'u ba'd, shashin su fa majibinta al'amarin shashi ne. Idan wani abu ya taso masu na gaba ɗaya wanda ya shafe su, ba'duhum awliya'u ba'd. To sai mu ma kamar Allah ya nuna mu da ɗan yatsa. Eh, Allah yana da hannu, amma yaya hannun yake wallahu alam, ba mu sani ba. Kamar mu ma Allah ya nuna mu da ɗan yatsa. Illa tafa'aluhu, kuma al'ummar musulmi kun dan ku, illa tafa'aluhu, in kuma ba ku yi irin wannan haɗin kan da kafirai ke yi ba, da kun fitnatun fil arabi, ba za a samu fitina a cikin ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓarna wacce take mai girma. Babu inda aka ce mu koyi da kafirai sai a wannan bigira. To me za mu koya daga wajensu? Me ya abin koyo a gurin mai fitsari a tsaye? Me ya abin koyo a gurin wanda bai wankan janaba? A'a, abin da ake so mu haɗu, su ma da kake ganin su ba kansu ɗaya ba. Ko?